Yallaɓai sir, Oga ya kira wani jiya da shekaran jiya. Su ne ranaku waɗanda su ne na ƙarshe da aka tura na aiki. Oga ya kira ni ina ta faɗa. Kuma ya tabbatar min cewar mutuƙar na dawo a waɗannan kwana 47 ban kamo waɗannan masu laifi. To sai an danna na akalla.
An yi haka.
Kuma sai an ɗanɗana mun azaba ta kuɗaɗen da aka bani. Na kuɗin mota da kuɗin abinci. To, it's wonderful traveling story. Na riga na kamo masu laifi. Na gama komai.
Masha Allah.
To, na masu laifin?
A ina zuwa.
Aiki ya kyau. Alhamdulillah.
Aiki ya ku riƙe min jakata. An jakata.
Ina masu
Ina masu laifi?
Ya yi kyau.
Masu laifi tun daga Bauchi muke artabu da su. A tashin farko
To.
daga nan Kano sai da na shiga Bauchi. Tun da na shiga Bauchi a Kogon Dutse nake kwana. Sai da na nuna tantagaryar aikin ɗan sanda. Daga Bauchi na shiga Gombe, daga Gombe na danna ne noma ni ne ma ya babba.
An yi fama da
Sai da na je Jalingo ne kwana 3, sai na karaɗa ban zaɓi ko ina ba, sai na je Gassol. Daga Gassol sai na shiga Wukari, na shiga Ibi. Sai da na je Ibi aka ce sun shiga sun fita.
A
Sai gani a Bakasi. Da na zo Bakasi ne kamar zan kwana ɗaya sai na fasa, sai na fice. Sai da na zo Ikko, na zo gada ta ta Oloro ne kamar zan yi bacci sai na fasa sai na wuce. Sai ga na Akure, sai ga na Shagamu, na zo Ogere ne kamar zan ci abinci na fasa ci. Duk da kama masu laifi. Sai na wuce, sai da na je gada ta inda zan shiga wato Lumaito kenan.
Ina jin ka.
Ne kamar zan shiga sai na fasa. Ai da na dawo da baya sai ga na a Shagamu goro ne kamar zan kwana 3 na fasa, na kwana 2 na wuce. Sai da na dawo Abuja na shiga Lakwaja. Sai na zo Nasarawa ne kamar zan yi aiki sai na fasa aiki na. Sai da na zo Tafa, a nan ne banga bangar aikin nasa. Muka rinka lugudan kulki da su. Muka rinka lugudan kulki da su. Sai da kulki na suka karere gaba ɗaya. Na kama su na tara su. Igiya sai na sai ta 6,000. Nake ta ɗaurin masu laifi. Nake ta ɗaurin masu laifi da ka san damun hatsi haka na ɗauro su.
An kwata ƙare.
Na ya mutso su. Na ɗauro su na taho da su.
Yanzu
Sai ka ga bayan na haɗo su suna jikin igiya na ɗauro su.
An samu nasara.
A shigo da su kawai.
Da ƙyar su 40 ne ko?
Sajan, a dawo.
Kasi nawa?
A ina da magana. Every man here, get ready because anything can happen about the criminal.
Kosmo ne. Za mu iya.
Sajan, Sajan Dage. Sajan.
Wannan nauyi Allah astaghfirullah.
Sajan, gaskiya an yi fama da kai.
Yalla bai sun fi mutum 100.
Aban waiwai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Mutum ko aljan.
Eh, wannan bulo ka ɗauko.
La ilaha illallah.
Yalla bai. Wannan bulo ka ɗauko. Dan yalli ka kamo ko kuma dan
Ina ka samu?
Ku daure.
Wannan aikin fa dole sai an ƙara mai Allah san ban gane me na kawo.
Me kawo?
Duk wannan garin da yake da samaniya ta su mutane. Ai ba dai ba mutum bai ka kamo mana mutum da ya ka kamo
Ka mana mutum a nan.
Ka kamo mana wannan abu. Kai da kai kake mutum bai fi rabin bulo ba irin wannan zaka zo ka ce kai aiki. Ba ka je.
Ina mai tabbatar maka idan oga ya dawo ba za ku kwashe daidai ba.
Yalla bai. Ni ina ganin cewar ai just I finish my job because an ban hoton mai laifi kuma an ware min adadin kwanaki. Kwana 47, 27 days.
Dan ci abinci.
To arrest the criminal.
Dan ci abinci.
This is my old man. Ka san dai na iya bakin ƙoƙari.
Ku ba abinci ku zauna lafiya.
Ka ji wanda ka kamo wannan bawan Allah daidai yake da ka kamo zaki ko ka kamo kura, Kamo wannan.
Ƙarya kake. A ba abinci.
A baka.
Zaman lafiyar ku kuma abinci.
Samun zaman lafiyar ku, ku bashi abinci ku bani.
A ɗauki kuɗi a baka har 47,000.
Eh.
Ka tafi kai kwana 47 a riyace.
Kai wai kai ba ka da hankali.
Na gudan.
Ba zan yi magana da ke ba.
Ku tsaya, ku tsaya.
Naman daji.
Kai ba ka da hankali.
Ku tsaya.
Ka kamo tsuntsu.
Wannan aikin da na yi fa shi ne criminal investigation with Kwafado International.
Ƙarya ne.
Da zan yi rasa na kan wannan.
Duk wannan Duk wannan kwakwazon da kake, mun ɗauka mutum cikin tirela ka kamo masu laifi.
Oga, naman
Sai wani abu ka je ka kawo mana kamar naman jeji ya firgita mu.
Mummunan halitta.
To wallahi gaman ku da oga ba za ka kwashe daidai ba.
Gabaki ɗaya.
Ƙarya ba ke.
Eh, a'a, shikenan.
Sai na sa
Giya muke.
A sa na kwalba. An san irin abin da ne aka kawo wannan. Ya riki da ya fi sau 100 na kallon sa.
Shi ogan daidai yake da kai.
Ina yake ne?
Bari yanzu. Daidai yake.
Ni na san cewar kamo wannan alheri ne, sai ka da mai igiya.
Ba na Wala kullum kaza.
Kai da ne sai na hau igiya kan wannan.
Mutum ko aljan?
Kana dina sai na sa a tuɓe ka.
To.
A ce ka kamo mutane a baka kuɗi. Ni har jira nake a siyo mun wiwi. Na bata tirela guda ta wajen mutane.
Ina zuwa dai.
Wai faɗi ya sha ba.
Ai kai ba ka da hankali.
Ya bata.
Domin da kana da hankali.
A kawo abinci.
Ka san cewar duk da aka kawo shi a igiya.
A kawo abinci.
Ba ƙaramin al'amari ne.
Ka ji mai wace ka kawo mana.
Zan ci abinci. Wai ci abinci ba.
A kawo abinci.
A kamar abinci.
Ka dai ka mai.
Ni kai na aka kawo cizon.
Uban wa zai bada kuɗi a kawo mai abinci?
Ubanka ne.
Ni? Wallahi tallahi. Sun ban sa ka a kai ba.
Ba mu damar sashi a Oga, ba mu damar sashi a
Sajan, cool down.
Wallahi.
Tun da na bar nan tun da na bar nan ban kwana a loja.
Na ba ka A ba abinci.
Daga ƙarƙashin bishiya, sai ƙarƙashin tirela, sai wajen teburin mai shayi, sai cikin duwar huɗu, duk na kamo shi.
Kai ka ga maka. To na san ina gani.
Yanzu dai ka nemo mai abinci.
Na san ma ina yake gidan su dan baba.